Wannan Alƙur'ani ko cikin littattafai da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, to Alƙur'ani shine jagaba, shine wa muhaiminan alaihi. Ba wani arziki da Allah ya ma al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kamar arzikin Alƙur'ani. A wani waje Allah ya ce, inna hadhal qur'ana
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Allah ya ce inna hadhal qur'ana, Allah ya ce lallai wannan alqur'ani yahdi lillati hiya aqwamu, ay yahdi ila tariqati allati hiya aqwam. Allah ya ce yana shiryaswa, yana nusarwa, yana ɗora bayi akan hanya mafi dacewa. In dai mutum zai riƙe Alƙur'ani, to ba dama ya bi hanyar da akwai gargada a kanta. Wa yubashshiral mu'minin, sannan yana albishir wa mu'minai alladhina ya'maluna salihati, waɗanda suke aikata kyawawan ayyuka, anna lahum ajran kabira, cewa suna da babban sakamako a ranar alkiyama. A wani gushi Allah da kansa yake jinjina ma kansa game da saukar da Alƙur'ani. Yace alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba.
Alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana.
Allah ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba. Allah ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wanda ya saukar wa bawansa wannan littafi na Alƙur'ani. Wa kenan? Allah. Allah da kansa ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata gare shi saboda saukar da Alƙur'ani da ya yi wa manzon Allah. Alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wanda ya saukar da wannan littafi na Alƙur'ani ga bawansa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa lam yaj'al lahu iwajan. Allah ya ce kuma bai sanya littafin ya zama akwai kwana ko dungu-dungu a cikinsa ba. Qayyiman, Allah ya ce miƙaƙƙe ne sambal. Shi Ƙur'ani babu wani rufa-rufa, ba wani rufa-rufa. In ka ji za a yi wa'azi ana ɗaga ƙafa, a'a, ba da Ƙur'ani ba ne. Idan Ƙur'ani ne kawai dai ka sunkuya ya wuce, amma shi ba zai yi kwana ba. Ƙayyiman, Allah ya ce miƙaƙƙe ne, duk inda ya bi wucewa yake. Mutane ne suke damun kansu. Wani ya ji karatu ya ce ai habaici ake mishi, ai da shi ake yi. Ai shi Ƙur'ani da kowa yake yi. Shi Ƙur'ani da kowa yake yi mana, ba wadda bai taɓa ba. Yadda kake ji za a yi magana a kawo ayoyi akan azzalumai, ɓarayin gwamnati, a'a masu kaza, mazinata, masu cin riba, haka ayoyin malamai ma take. Ka ji malami in ya lalace ana ula'ika yal'anuhumullahu, Allah ya tsine mishi albarka, haka abin yake. Shi Ƙur'ani babu wani ɗan gida. Kai ma in ta biyo ta kanka ka matse kawai. Eh, haka Ƙur'ani take. Kuma yana daga cikin burgewa a sauraron wa'azi, wato ka dinga sauraron wa'azin da aka fi ma taɓa abin da kake yi, ka dinga jin abin da kake ana taɓawa, to wannan shine za ka yi saurin ɗaukan izina. Amma duk lokacin da ka ji an taɓa layinka za ka kauce, kaga kenan kai layin mutane kake so ka ji ana taɓawa. Walam yaj'al lahu iwajan qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran kabira. A wani gu Allah sai ya kira Alqur'ani rai, shine ruhu. Wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina.
وكذلك أوحينا إليك روحا من من أمرنا. ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Allahu akbar. Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina. Allah ya ce kamar haka kai ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi maka wahayin ruhi daga wajenmu. Allah sai ya kira alqur'ani ruhi, rai, saboda shi qur'ani in babu shi tattare da kai to rayuwarka ba bambanci da matacci. Shi yasa wallahi malam, ba abin da za ka ma kanka na rashin adalci kamar a ce baka iya ƙur'ani ba. Kamar a ce baka iya ƙur'ani ba. Shi fa ƙur'ani duk harafi ɗaya lada 10 ne. Harafi. In mutum ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ba'un ɗin lada 10 ne, sinun ɗin lada 10 ne, mimun ɗin lada 10 ne. In shafi ɗaya ya karanta duk harafi, annabi ya ce lada 10 ne. Yanzu musulmin da bai iya ƙur'ani ba, ai an sha da shi. To don me yasa ba ka tashi ka koya ba? Ka koyi turanci ma ka iya. Abinda ba a gidanku ka same shi ba. Ƙur'ani kuma tashin ka ma ka same shi a rataye a ɗakin babanka. Saboda kawai tun da baka iya ba, you are not serious ne kawai. Kawai bai dame ka ba ne, amma ba bara ka iya ba ne. Ga abin da ba yaren ku ba, ba ɗan garin ku ba ma ka je ka iya, balle wadda ka same shi a ƙofar gidanku ko a cikin gidanku. Wallahi wadda bai iya ƙur'ani ba, wallahi ya zalunci kansa. Wallahi ya zalunci kansa. Kuma kar ka bari ku haɗu da Allah baka iya ƙur'ani ba. Haka ne? Kar ka bari ku haɗu da Allah, domin disgrace ne ai. Ka ce kana son Allah, kana son annabi, su kuma wannan littafin shine mafi girman abin da aka kawo na shari'a, kuma a ce baka iya ba. A ce baka iya ba. Kuma ka yi lissafi, Allah ya saukar da Alƙur'ani izu 60, a 60 ɗin nan baka iya ko ɗaya ba, kai ma ka san akwai matsala. Ai ko littafin gidanku ne aka sauke izu 60 baka iya izu ɗaya ba, wallahi baka ma gidanku adalci. Koya ake yi, kuma ba a makara, kuma ba a makara. Kowa da ƙarfin abin da yake iyawa, kowa da ƙarfin abin da yake iyawa. Allah ya ce ina rantsuwa da wannan Alƙur'ani mai daraja.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.